بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi na nan tare da mu da waɗanda suke nesa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da yardar Allah, gashi mun sake haɗuwa a darasi na bakwai cikin darussan tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, a yau 7 ga watan Ramadan, shekara 1443 bayan hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 8 ga watan huɗu kenan, shekara ta 2022 miladiya. Mun saba a ranaku irin wannan ranar Juma'a, a madadin ci gaba da karatu, muna tara tambayoyi ne da aka turo, sai mu karanta su mu amsa su daidai gwargwado. Hakan ne kuma za a yi a wannan shekarar ma in Allah ya so. To amma a yau abin ya ɗan canza, saboda karatun da muka ɗauko na farkon Suratul Fatiha ba mu kammala ba. Don haka na ga ya kamata mu kammala da ita kafin daga baya mu shiga wani abu. Waɗanda suka rigaya suka rubuto tambayoyinsu sai su yi haƙuri. Waɗanda ba su rubuto tambayoyi ba suna iya rubutowa, ko su rubuto kai tsaye ta hanyar takarda su miƙa zuwa ga waɗanda suke ɗauke-ɗauke, ko kuma suna iya turawa, musamman waɗanda suke cikin groups ɗinmu na karatu, suna iya shiga cikin group ɗin su yi message wa admin. Kowane admin daga cikin admins ɗin da suke cikin group ɗin suna iya turawa, su kuma za su tara daga baya sai su kawo mana in Allah ya so. Amma waɗanda suke tura tambaya zuwa gare ni ne kai tsaye, saƙonni sun mun yawa, ba dole ba ne iya gani kuma in bambance cewa wannan na tambaya ne ko kuma na masu gaisuwa ne da fatan alheri. Sannan kuma idan kuma kuka ce za ku tura ta cikin shafin Facebook wanda kuke bi na live, shi ma ba dole ba ne, don ni bana buɗewa, ban ma san menene password ɗinsa ba. Ba shafi na ba ne, shafin waɗanda suka buɗe ne suke tura karatu da sunana. Don haka mutane da yawa suna tura saƙo sai su ɗauka zan gani, ni kuma ba shafi na ba ne, don haka ba zan gani ba. To amma kuna iya turawa ta wannan ɗin, ko kuma ku nemi wani daga cikin masu kula da wancan ɗin sai ku tura masa, musamman su masu ɗauke-ɗauken hotuna kamar Amir ko Malam Suleiman ko Malam Usman ko wani daga cikinsu. Allah ya sa mu dace. Don haka idan Allah ya kai mu sati mai zuwa na Juma'a, zai zama amsa tambayoyi za mu yi, ba karatu ba. Saƙo na biyu shine cewa wato akwai waɗanda suke tambayar cewa ina da ina ne wuraren da ake sa karatun nan, saboda za su rinka biye ta kafofin sadarwa wanda ba dole sai ta hanyar social media ba. Ga wanda yake hannuna yanzu. A gwamnatin jihar Bauchi ta ɗauki nauyin sa wannan karatun a gidan talabijin mallakar jihar Bauchi, BATV kenan, da yamma ƙarfe 5:30 zuwa ƙarfe 6:30. Sannan kuma ta ɗauki nauyin waɗanda suke ɗaukawa na social media, wanda suke yin Facebook live, live stream, wanda yake da shafin Ministry of Religious Affairs Bauchi ko Bauchi Ministry of Religious Affairs, shi ma suna yi su kuma kai tsaye ma yanzu da muke yi ake watsa shi. Sa'an nan Majalisu Shura, wadda ita ce wato hukumar da take kula da wannan masallacin da harkokin addini a wannan jami'a, wadda take ƙungiya ce ta ma'aikata na wannan jami'a, ita ta ɗauki nauyin bayan karatun da ake yi, sannan yaɗa shi kuma a gidan talabijin na NTA Bauchi da ƙarfe 11 zuwa 12 na dare na kowace rana a cikin azumi.
Sannan a gidan rediyo na gwamnatin tarayya na Globe FM Bauchi, ƙarfe 8 zuwa 9 na kowace safiya a cikin Ramadan. Sannan bayan wannan sai waɗansu kuma bayan Allah waɗanda suka ɗauki nauyin ake sawa a waɗansu kafofin, kamar gidan rediyo na gwamnatin tarayya na Peace FM Maiduguri, suna sawa ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane yammaci na dare kenan ko, wanda wasu bayan Allah ɗalibanmu suka haɗu masu kamfanin Virtual Engineering Solutions su suka ɗauki nauyin wannan. Sannan wani bawan Allah ɗalibinmu Dr. Awal Ahmad, kamar yadda ya yi bara da shekaru a baya, bana ma ya ɗauki nauyi ana sawa a gidan talabijin na DITV Kaduna da asuba ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5 na asubahi kenan. Sannan wani bawan Allah amini na daga ƙasar Kamaru, wanda da sanadiyarsa aka ɗauki nauyin sawa a bara a gidan talabijin na Hausa Bakwai, bana ma haka ne, Alhaji Muhammadu Yakubu, wanda ya sa wani amininsa ya ɗauki nauyi. Ina tsammani su ma live ne lokacin da muke yi suke aikawa. Sannan sai kuma waɗanda su iya bi ta social media ta hanyar YouTube channel na Al'umda, Al'umda TV, wanda shi majalisin karatun ne da su ɗaliban da suke ɗaukawa su suka buɗe wannan. Sai kuma shafin Facebook wanda suka buɗe da sunana, ai ba sai na faɗi sunan ba, amma za ku ga dokta a jiki. To wannan ba nawa ba ne, ni asalin shafi na na kaina ba dokta a jiki, saboda mutane da yawa suna hawa wannan shafin sai su ci tura sako sun ɗauka ni ne. Ni asalin shafi na na kaina ba wani dokta a jiki, sunana ne. To duk wanda ka gani na dokta nasu ne, shine wanda suke watsawa ta hanyar live stream. Sannan kuma ana iya samu ta hanyar group group ɗin da suka buɗe na WhatsApp, wanda duk yake da lambansa a ciki yana samu. Sannan sai kuma ta hanyar tashar kafar Telegram, shi ma mai suna Al'umda. To waɗannan duka kaɗan ne daga cikin waɗanda ya zama wajibi mu faɗa domin godiya gare su da kuma yi musu addu'a. Annabin sallallahu alaihi wasallama ya ce la yashkurullah la yashkurullah man la yashkurun nas. Duk wanda bai gode wa mutane ba baya godiya wa Allah. Don haka muna godiya ga Allah, sa'an nan muna godiya ga dukkan waɗannan bayin Allah da kuma ma waɗanda su suka taimaka ta wasu hanyoyin, musamman ma gagarumar taimakon nan da muka samu bana na kyamara sabuwa fil ta zamani, wadda ba kowace gidan talabijin ne ma ke da irin wannan kamara ba, wadda Hajiya Balkisu, matar Gwamna Bello Matawalle na jihar Zamfara, ta saya mana. Allah ya saka mata da alkhairi. Sannan kuma ina kuma sanar da bayan Allah waɗanda suka saba a kowace shekara suna ba da gudumawa ta kuɗi ko kayan abinci wanda ake bawa, ake rabawa ga mabukata da marayu da kayan sutura da sauransu, da cewa lokaci yayi da ya kamata su ba da abin da za su iya bayarwa. Har yanzu dai ban ji dai sako na cewa an fara karɓan wata gudumawa ba, duk da cewa na samu sakonnin an tara sunaye masu ɗimbin yawa, mutane suna ta zuwa suna ta kawo sunansu saboda sun sani cewa a kowace shekara muna rabawa. To muna fata wannan shekarar ma in Allah ya so ba za mu ji kunya ba. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri gaba ɗaya. To haka duk wanda yake da abin da zai bayar na kayan abinci ko sutura ko kuma kuɗi da za a saya, to sai a yi ƙoƙari a yi, saboda muna so ya zama kafin Juma'a mai zuwa mu ba da sanarwar abin da muka raba da waɗanda suka amfana da shi in Allah ya so. Sannan kuma mun saba a wannan masallacin ma ana da mashru'u iftaru sa'im, wato ciyar da masu buɗe baki a lokacin da aka zo buɗe baki. To amma wannan shekarar har yanzu ana jira. An saba gwamnatocin da suka shuɗe ana aiko da kuɗi daga gwamnati wanda ake ɗaukar nauyin buɗe baki. To amma wannan shekarar ba a riga an fara ba, ba a samu wani taimako daga gwamnati ba na wannan. Amma na samu labarin albishir a jiya cewa ana ƙoƙarin hakan, Kuma ana gab da za a samu wannan daga wurin gwamnati, kuma mun saba idan aka bayar akwai ofishi na musamman da muka ware mai yin wannan ƙarƙashin ofishin na'ibin limamin wannan masallacin, wanda kowace shekara ake yi kuma kuna gani, wanda ake ɗaukar nauyin masu buɗe baki, kuma daga baya har a ɗauki nauyin masu yin sahur a lokacin itikafi. To duk wannan muna jira idan Allah ya sa an samu za a yi shi kamar yadda aka saba. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, kuma Allah ya karɓa mana ya ba mu albarkar watan Ramadan. Don haka yanzu za mu sake karanta suratul Fatiha, sannan sai mu ƙarasa abin da ya rage idan za mu iya insha Allah. Bismillah ala-ramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Na'am.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Na'am.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. Wannan duka mun karanta su, mun fassara su, kuma mun yi bayanin tafsirin su daidai gwargwado. Allah ya ƙara da ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu akan tafarki madaidaici. Siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin nan na waɗanda ka yi wa ni'ima. Ghairil maghdubi alaihim, banda tafarkin waɗanda fushinka ya tabbata a kansu. Wala dallin, banda kuma tafarkin batattu. Allah ya ce ihdina siratal mustaqim. Ihdina, wato ihdi kamar yadda kuka sani fi'ili ne, fi'ilul amr. To amma fi'ilul amr ko kuma at-talab idan ya zo daga sama zuwa ƙasa to shine fi'ilul amr. Kamar ka ce wa ɗanka yi kaza ko bar kaza, wannan sai a ce mishi fi'ilul amr. Amma idan ya zo daga ƙasa zuwa sama sai zama addu'a. Don haka a nan muke cewa Allah ka shiryar da mu, don haka umarninsa muke yi ko roƙonsa muke yi? Roƙo muke yi. To wannan fi'ilu amrin ne ma'ana du'a. Ihdina, wannan naɗin shine maf'ulul awwal, kenan damiri ne wanda fi mahalli nasbil maf'ul, shine maf'ulul awwal. As-sirata shine maf'ulul thani. Al-mustaqim kuma sifa ce ta maf'ulul thani din, shi yasa ita ma ta zama al-mustaqima tare da nasabin ƙarshen sa. Abin da yake nufi shine ka datar da mu, ka ɗora mu akan tafarki na shiriya, ka tabbatar da mu akan doro na daidaito, akan tafarki madaidaici, tafarki na nagarta, hanya ta tsira, hanyar da za ta kai ka zuwa ga ƙullawa gaci. Wannan shine ma'anar ihdinas siratal mustaqim. As-sirat, ihdina as-siratal mustaqim, wannan a nan da ya zo da yayi ta'addi da maf'uli guda biyu, maf'ulul awwal da maf'ulul thani. Dama alhidaya ko alhuda tana zuwa da irin wannan a larabci, ko ya zama ta yi ta'addi da kanta zuwa maf'ulul awwal da maf'ulul thani duka da kanta za ta yi, kamar nan ihdina siratal mustaqim da kuma wa yahdiyaka siratan mustaqima. Kaga wa yahdiyaka shine al-maf'ulul awwal, siratan shine maf'ulul thani, sannan mustaqiman kuma sifa ce ta maf'ulul thani. To tana iya kuma zuwa ta yi ta'addi da maf'ulul awwal, maf'ulul thani kuma sai ya zama an samu harful jar sai ya shiga tsakaninsu, kaman wa hadainahum Ila siratin mustaqim. Kaga bai ce wa hadainahum siratan mustaqima ba, sai ce wa hadainahum ila siratin mustaqim. Kaman da Allah ya ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha, kaga hadana fi'ili ne da kuma maf'ulul awwal, amma kuma wato li hadha, kaga shi kuma sai yayi ta'addi da harful jar a wajen maf'ulul thani. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim wa inna Allaha Lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Alladhina amanu su ne maf'ulul awwal. To wannan dukan sai yana tabbata a larabci, amma a nan da Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya yi ta'addi da kansa domin waje ne na addu'a, don haka kana nema a je kai tsaye, shi yasa yi ta'addi da kansa. Ya Allah, ka shiryar da mu tafarki madaidaici, ba sai an sa wato shi tafarki din sai ya zama ya yi ta'addi a sa wani abu a tsakani ba, shi yasa ya zama wato kai tsaye. Abin da yasa nake faɗan wannan shine mu gane kowace nukta komin karancinta a cikin suratul Fatiha akwai wani muhimmancinta na musamman, latifa ce a ɓoye wanda ta yiwu ya zama sirri ne ba kowa zai gane ba. Amma da Allah bai ce ihdina ila siratin mustaqim ba, duk da cewa akwai a wasu wuraren, a nan Fatiha da ta zo tun da addu'a ce sai aka ce ta je kai tsaye, saboda hidayar kake nema ruwa a jallo, wato kuma kana neman ta hannu a baka, shi yasa kawai ka ce kai tsaye Allah ka shirya da mu zuwa tafarki madaidaici, wanda ko da ka ce zuwa din zai yi, amma sai ka ce ka shirya da mu tafarki madaidaici, baka ce ka shirya da mu zuwa tafarki ba, sai ka sa zuwa din ba, kawai ka je tafarkin kake nema a kai ka kai tsaye. Ina fata mun fahimta. Shiriya da muke nema a wurin Allah kala biyu ce, kuma duk suna cikin wannan ayar. Allah yana yin shiriya wadda ake ce mata hidayatu irshadin wa bayanin wa dilala. Allah kuma yana yin shiriya da ake ce mata hidayatu tawfiqin, wato hidayatu tawfiq wa thabat. Hidaya ta farko ita ce a samu shiriya ta hanyar a nuna maka hanyar shiriyar, a koya maka, a haska maka don ka bi. Shiriya ce. Shiriya ta biyu ita ce bayan an nuna maka kuma a baka dama a ɗora ka a kai. Duka biyu muna buƙata a wurin Allah. Muna buƙatar Allah ya nuna mana domin muna cikin duhu ne, wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. To Allah ya haska maka shiriyar kuma ya nuna maka hanyarta, wannan shiriya ce. Shiriya ta biyu ita ce bayan ya haska maka kuma ya baka dama ka bi. Akwai wanda Allah zai masa duka biyun, akwai wanda Allah zai masa ɗaya, akwai wanda ba zai masa ko ɗaya ba. Yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya shiryar da mu ta hanyar da ya ba mu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan al'umma samun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wurin mu as-siratul mustaqim ne, amma ba kowa ne ya samu manzan Allah ba ai sallallahu alaihi wasallama. Allah ya turo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama litunzira qauman ma unzira aba'uhum, kai wa'azi wa mutanen da iyayensu su ba a yi musu ba. Don haka mu da muka samu iyayenmu waɗanda suka mutu kafin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba su samu ba. Kaga wannan shiriya ce da Allah ya mana, wanda duk duniya wanda ya zo bayan zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu. Amma dukkan waɗannan ne suka amsa kiran? Ba kowa ba ne. Wanda ya amsa kiran shi kuma ya samu ƙarin shiriya. Samun a kira ka shiriya ce, samun ka amsa kiran shi kuma shi ma sai da taufiki daga Allah. To dukkan wannan yana cikin ihdinas siratal mustaqim. Ana fahimta ko? Allah ya ce afalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum min alqurun. Kaga ma'anarsa afalam yatabayyan lahum, ba ma'anarsa huda ko hidaya irin ta irshadi ba kenan. Da Allah ce huwa alladhi ja'ala lakumun nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr. Kaga wannan litahtadu biha ba yana nufin alhidaya ta wato ta shirya zuwa ga hanya madaidaiciya ta addini ba, a'a, ma'anansa litastadillu biha wa tastarshidu biha. Sanan da Allah ya ce wa amma thamudu fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda, ay fa bayyana lahum tariqal huda.
Kaga yin bayani shine ma'anan fahadainahum, amma ba shiriyar ka bi hanyar ba, domin Samudu ba su bi shiriyar ba, ai don Allah ce fastahabbul ama ala huda, amma duk da haka ya ce fahadainahum. Wa likulli qaumin had, wannan shine ma'anan wa likulli qaumin murshid kenan. To shiriya ta biyu wadda take cikin ma'anar ihdina siratal mustaqim shine hidayatu tawfiq, shine mutum ya samu ya karɓi shiriyar bayan wato an yi masa wa'azi, to mutum ya samu ya karɓa ya tsaya akan hanyar shi kuma wannan shine shiriya ta biyu, shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ke faɗa a kansu, ijtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim, mun zaɓe su kuma muka shiryar da su zuwa tafarki madaidaici. Haka wannan shiryar ɗin ita ce shiriya ta irshad, ita ce wadda Allah yake zaɓen wanda ya ga dama kaɗai yake bashi. Allah yana yi a nan duniya ka zama akan tafarki madaidaici, wa hadainahum ila siratin mustaqim wa yahdiyaka siratan mustaqima ulaika alladhina hadahumullah fabihudahu muqtadi ulaika alladhina hada Allah. Duk irin wannan shine shiriya ta irshadi. Sai kuma shiriya wadda za a samu bayan ka mutu a maka, ita ce a baka aljanna, ita ma shiriya ce. Wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah wa huɗu ila at-tayyib min al-qawl wa huɗu ila siratil hamid. Wannan ita ma shiriya ce. To mutum yana fatan Allah ya masa duka wannan, duk suna cikin as-siratul mustaqim. A shiryar da kai wato duk yana cikin ma'anar ihdina, ka shiryar da mu ta hanyar ka rinka koya mana, don ba mu sani ba, idan baka koya mana ba ba za mu sani ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake gaya mana cewa wato duk abin da Allah bai koya mana ba ba za mu iya sani ba. La ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, kamar yadda mala'iku suka faɗa. To ballantana kuma mu su da ma suke kusa da Ubangiji. To haka kuma shiriya ta fuskar ka samu Allah ya sa ka gane ta har ka bita, kuma ka rayu a kanta, kuma har ka mutu a kanta. Sannan shiriya ta fuskar idan ka mutum kuma Allah ya sa ka a cikin sakamakon masu shiriya. Wannan duka yana cikin abin da muke roƙon Allah a cikin ihdinas siratal mustaqim. Manzannin Allah, Allah ya ƙara salati da salama gare su, su ne suka fi kowa zama akan tafarki madaidaici. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce mu riƙa bin tafarkinsu, ula'ika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi. Saboda Allah ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana kan tafarki madaidaici. Innaka fastamsik billadhi uhiya ilaik innaka ala siratin mustaqim. Kuma shiriyar da yake kira gare ta shiriya ce ta tafarki madaidaici. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana dangane da Annabi Ibrahim, ya gaya babansa, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Kaga ihdina siratal mustaqim kenan. Haka kuma Allah ya gaya mana dangane da Annabi Musa alaihi salam da ya gaya wa Fir'auna, wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Kaga wannan ahdiyaka shine ma'anan alhidayatu ila siratal mustaqim. Sannan haka kuma dukkan waɗanda suke yin kira zuwa ga tafarkin Allah, su ma dukkansu abin da suke nema shine a bi hanyar Allah. Wa qala allazi amana ya qaumi tabi'uni ahdikum sabilar rashad. Wannan shi ake nufi wato shiriya da muke roƙon Allah akan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu. To malamai suka ce menene as-siratul mustaqim? As-sirat al-mustaqim, waɗansu suka ce shine wato Allah Maɗaukakin sarki shi da kansa. An gane ko? Allah Maɗaukakin sarki shi da kansa shine as-siratul mustaqim, kamar yadda Allah yake faɗa a cikin suratu Hud, inna rabbi ala siratin mustaqim. Wasu suka ce kenan Allah ya shirye da kai zuwa gare shi shi kansa, zuwa ga hanyarsa da tafarkinsa da shiryarsa. Wasu suka ce as-siratul mustaqim shine manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya shirye da kai zuwa ga tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma tafarkinsa tafarkin shiriya ne.
Don Allah maɗaukin sarki ya ce innaka ala siratin mustaqim. Waɗansu suka ce shine addinin musulunci, shine as-siratul mustaqim. Allah ka shirye da mu zuwa tafarkin addinin musulunci, shine as-siratul mustaqim. Saboda Allah ya ce dama kiran da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zuwa musulunci ne, wa innaka latad'uhum ila siratul mustaqim, siratillah alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard, alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ala ila Allah tasirul umur. Sannan kuma da Allah maɗaukin sarki ya ce ihdinas sirata, as-sirat ma'anarsa shine at-tariq. To amma yana da ɗan bambanci da wato at-tariq ta fuskoki da yawa, kamar da Ibn al-Qayyim ya faɗa yadda za mu zo mu ji daga baya. Al-mustaqim kuma shine wato as-sawi alladhi la wujaja fihi wal iltiwa, shine wanda yake miƙaƙƙe, wanda baya da karkata kuma baya da kaucewa kuma ba bata a cikinsa. Haka muna roƙonka ya Allah ka ɗora mu akan irin wannan tafarki, tafarki na shiriya, tafarki na daidaito, tafarki na tabbata akan gaskiya da shiriya wanda babu karkata a cikinsa. Idan ka samu Allah ya shirye ka, ka shiga cikin ihdina siratal mustaqim, to za ka samu shiriya ne har zuwa mataki guda 10, ji Ibnul Qayyim. Duk yana cikin ihdina as-siratal mustaqim da muke roƙon Allah. Yake faɗa a cikin Madarijus Salikin, ya ce hidaya tana da martaba guda 10. Hidaya ta farko ita ce hidayatul ilmi wal bayan, shine a shirye da kai ta hanyar ka samu ilimi kuma a yi maka bayanin ilimin ka gane. Akwai wanda yake ɗauke da ilimi amma shi ma bai san ilimin ba, saboda ba a masa bayani ba. To ka samu ilimi kuma a maka bayani ka gane, kuma ka gane gaskiya a wajen ganewa. Akwai wanda yana da ilimin kuma an masa bayanin, amma da ya tashi ganewa sai ya gane shi bai gane gaskiya ba. Ga ilimi amma in ya tashi magana sai ka gane ilimin ne zalla, amma a cikin abin da yake ƙunshi a cikin ilimin shirme ne ba gaskiya ba. Martaba ta biyu ita ce ya zama bayan ka gane kuma a baka ikon da za ka iya bi. Akwai wanda ya gane amma Allah bai ga daman ya bashi dama ya bi ba. Yahudawa da yawa suna da ilimi, shine wa adallahu Allahu ala ilm, ga ilimin amma ya bata akan ilimin. To kana buƙatar Allah ya shiryar da kai kuma ya baka damar da za ka iya bin shiryar. Mataki na uku shine Allah ya sanya maka ka ji kana so, saboda akwai wanda yake kan shiriya bayan ya gane amma shi baya so, kawai yana ji kamar a dole yake. Don haka wannan ma shiriya ba ta yi masa amfani ba, ya sa ka ka ji kana so. Martaba ta huɗu ita ce Allah ya sa ka bayan ka ji kana so kuma ka yi aiki da shi. Akwai wanda ya sani, ya gane, yana so amma baya aiki da shi, yana kuma aiki da wani abun daban. Martaba ta biyar ita ce bayan ya fara aikin a tabbatar da kai a kai. Akwai wanda ya gane, ya sani, yana so, yana aiki da shi amma daga baya zai bari. Kai kuma a tabbatar da kai ka ci gaba da yi, ba za ka daina ba. Martaba ta shidda ita ce wato a kautar da kai daga abin da zai iya hana ka yi. Akwai wanda ya gane, yana yi, yana so, ya tabbata, amma waɗansu abubuwa kuma suna shigowa inda suke kwashe ladan da yake samu a ciki. Martaba ta bakwai ita ce a shiryar da kai akan wato hanyar ta zama ita kaɗai ce, babu wata. Akwai wanda ya sani, yana yi, ya dawwama a kai, yana so, amma kuma ba hanyar ƙwaya ɗaya ba ce, suna rikitar da shi, sai yana yi da mai kyan da mara kyan. Martaba ta shida ita ce, martaba ta takwas ita ce wato ya zama mutum ya sa ya yi tare da isa zuwa makasudin, ya kai zuwa ƙarshe. Akwai wanda ya yi ya dawwama amma sai ya je can ƙarshe kuma fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhuluha. Sannan martaba ta tara ita ce mutum ya sa Ubangiji ya bashi yaƙini a zuciyarsa da zai ji cewa yana tsananin buƙatar wannan, kuma in ba ita ba ba wata hanyar. Akwai wanda yana yi duk ya cika waɗancan, amma bai samu cikakken yaƙini irin na masu imanin ƙarshe na ƙololuwa ba, wanda zai iya sa ya ji cewa Wannan da yake kai ɗin ta yi, amma ta yiwu akwai wata ma. To sai kuma martaba ta 10 ta ƙarshe, ita ce Allah ya sa bayan ya gane hanyar shirya kuma ya gane hanyar ɓata ma, saboda kar ya shige ta kuma ya hana wasu shiga. Akwai wanda duk ya cika wannan amma shi bai san ɓata ba. Martaba ta ƙarshe ita ce ka gama sanin gaskiya sai kuma ka nemi sanin ƙarya, ka gama sanin shiriya sai kuma ka nemi sanin ɓata, saboda ka shiryar da kanka ba sai wani ya maka wayo ba, kuma ka shiryar da wani ta yadda shi ma ba za a yi masa wayo ba. To waɗannan martaba guda 10 dukkansu muna nema a cikin ihdina as-siratal mustaqim. Sannan kuma as-sirat da muke karantawa ɗin nan, ita ce kira'ar jumhur, amma kira'ar Ibnu Kathir yana karanta da as-sirat bisin, kuma ɗaya ne daga cikin lugar Larabci akan ma'anan as-sirat. Ko ka ce as-sirat ko ka ce as-sirat, duka ma'anansa ne. Duk inda ya zo Alqur'ani, Ibnu Kathir yana karantawa ne da duka riwayoyinsa da as-sirat. Amma Hamza shi kuma al-Kufi yana karantawa ne da ishmamin sinun din, amma sai yayi lafazinta a tsakanin zayun da sadun, shine ihdina ziratal mustaqim, haka yake karantawa, da kuma na ziratal ladina an'amta alaihim, duka haka. Amma dukkan su fassara su ɗaya ce duka. Manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk wanda zai Fatiha sosai ya gane tafsirin ta, ba zai gama cika a tafsirin ta ba sai ya karanta littafin Madarijus Salikin. Shi yasa muke yawan kawo wato reference daga abin da ya ce akan wannan sura gaba ɗayanta da kuma waɗannan ayoyi. Duk wata hanya da muka ce akwai bambanci tsakanin sirat da tariq, ai a wata ayar an ce tariqin mustaqim ne ba siratin mustaqim ba, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake faɗa wato dangane da aljannu da suka ji kiran, da suka ji karatun Alƙur'ani, sai suka ce inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa ama. A'a, a cikin Suratul Ahqaf sai suka ce mun ji kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Kaga bai ce siratin mustaqim ba, amma anan sai ce siratin mustaqim. To me yasa ya zama akwai, shin akwai bambanci ne tsakanin sirat da tariq? Akwai bambanci. Ibn al-Qayyim ya ce at-tariq shine na farko kafin ya kai sirat. Sirat ka gama kurewa kenan. Yace tariq baya cika ka'ida da har zai zama sirat har sai ya zama yana da sharuɗa guda biyar. Sharaɗi na farko shine alistiqama, ya zama miƙaƙƙiyar hanya ce. Ana iya samun tariq amma kuma akwai kwana, amma as-sirat ba kwana. Na biyu al-isalu ila al-maqsud, ya zama in ka hau hanyar za ta kai ka zuwa inda za ka je. Ana iya samun tariq ko ya kai ka inda za ka je ko ba kai ka bare ka bi hanya, amma bai zama sirat ba sai in zai kai ka inda za ka je. Idan ba zai je destination ɗinka ba, ba sirat ba ne, tariq ne. Na uku shine ya zama kusa ne ba mai nisa ba. Ana iya samun tariq daga nan ka kama hanya har zuwa Makka, kuma tariq ne, amma ba za ka taɓa iya kama sirat zuwa Makka ba don yayi nisa, inda za ka tafi a kafa ne ko a abun hawa, sai dai a ce salaka tariqahu ila Makka, amma ba za a ce salaka siratahu ba. Kuna fahimta? Sannan kuma bambanci na huɗu shine sa'atuhu lil marina alaihi, ya zama yana da faɗin da dukkan ku in kun taru za ku iya bi. In dai aka ce maka hanya mota ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, 10 ne kaɗai za su iya tafiya, wannan duk ɗariƙ ne. Amma sirat ita ce duk motocin duniyar nan su hau kuma su tafi, kuma hanyar bata cika ba. Wannan sai siratul mustaqim, ka ku babu irinta sai dai a hanyar Allah. Sannan na ƙarshe shine ya zama, sannan ya zama kuma wato tu'inuhu tariqan lil maqsud, ya zama wannan hanyar wato ita da kanta take nuna maka, ba sai wani ya maka kwatancen inda za.